Ibn Taymiyyah Allah ne? Manzan Allah ne? An turo mana shi? Sahabi ne? Ɗaya kenan. Kalmar ɗaya ce, kar ka sha wahala. Amma ka sa kana a to amma ai jikan annabi ne, amma ai kaza, ka wahala. Shi shedan da shedanci da ka mai da shi. Saboda ba yanda za a yi mutum ya zo maka da shubha mara ma'ana, kai ka tsaya kana rubuta littafi ko kana bayani. Shine kwanan nan wasu suka same ni. Sun ji maganan da suka kawo na mayar musu irin shi. Wai kashi ya fi kaza, sai suka ambaci maulidin annabi. Amma dama mun san wanda ya saba yi an turbuɗe shi a Bauchi. Na ce to wannan magana muka faɗa, eh, ha in ka ce haka kawo asalin kashi, ni mu za mu je mu kama asalin kashi a littafi, wani za su gaya ma wannan. Na ce to ai a nan ba wajen maza man yara ba ne, in ka kawo irin wannan ai da hankalin da ka zo. Na ce a kar ka sha wahala, kashi ya fi Ibn Taymiyya, kashi ya fi Albani, kashi da na dinga kirgwa da na kirgo 10, gaskiya bai fi su ba. Kun gane ba? Gaskiya bai fi su ba. Na ce ka gani ko? Ka gani ko? Kaga da mun sha wahala, da sai in jira ina cewa a'a ai Allah ya ce maulidi gashi kaza, Qur'ani ya ce a'a ai kashi ya fi shi, kaga ya bata min rai. Amma shi ƙarshe ya zo da barbara ya koma da ciki. Gaskiya kenan. To ku a matsayin ku yanzu, ita musulunci dama ta da hujja kala biyu ne, akwai aqaliyya, akwai naqaliyya. Hujja na aqlu shine ka buga hankalin mutum da hankalinsa. Idan ya zo da gwargwadon hankalinsa, kaga hankalin tumaki ne, to ka sauka na awaki. In kaga hankalinsa duk gwargwadon hankalinsa shi da ka bashi. Ba ko ina ba ne za a ja aya kawai kana ganin mutum jahili ka ja aya. Hadisi yana cewa afatul ilmi an-nisyan, ana shakka akan su. An tambaye shi me yasa baka jin tsoro? Yace na farko ina da jagora shine alkitabu was sunna. Wannan alkitabu was sunna ɗin nan shine maganan Allah da maganan Annabi Muhammad. Yace amma kuma wayannan jagorori ne wanda suna ɓoye, domin Allah subhanahu wataala shine albatin, ma'aiki kuma a yanzu baya tare da mu a zahiri na gani, amma wa alamu anna fikum yawari. Wannan kasan ai bayani da babban baki, ma'aiki yana tare da wanda suke tare da shi. To amma a baɗini ya ce, amma a zahiri wannan shine jagorancin da nake ɗauke da shi. Yace sannan ina da shehi wanda ko duk inda nake bana raba da shi, shine Shehu Tijjani. To muridin Shehu Tijjani ba a son yana nisa da shehinsa. Da da yawa abu kaɗan ya ce maka wa ya tura maka Shehu Tijjani, ai Shehu Tijjani ba shine kaza ba. Wayannan tambayoyin duk wanda ya maka kar ka damu, yana gama ka ɗauka ka mai masa da su, bai da amsan su. A Shehu Tijjani Allah ne? A'a. Kuna ba da amsa mana. Shehu Tijjani manzon Allah ne? Sahabi ne? An turo mana shi? A'a. Karatun ya tsaya haka? To ai kada ai kabbara ai. Kai ma yin kalli waye malamin ka. A'a. Ibn Taymiyyah Allah ne? Manzon Allah ne? An turo mana shi? Sahabi ne? Ɗaya kenan. Kalmar ɗaya ce, kar ka sha wahala. Amma ka sa kana a to amma ai jikan annabi ne, amma ai kaza, ka wahala. Shi shedan da shedanci da ka mai da shi. Saboda ba yanda za a yi mutum ya zo maka da shubha mara ma'ana, kai ka tsaya kana rubuta littafi ko kana bayani. Shine kwanan nan wasu suka same ni, sun ji maganan da suka kawo na mayar musu irin shi. Wai kashi ya fi kaza, sai suka ambaci maulidin annabi. Amma dama mun san wanda ya saba yi an turbuɗe shi a Bauchi. Na ce to wannan magana muka faɗa, eh, ha in ka ce haka kawo asalin kashi, ni mu za mu je mu kama asalin kashi a littafi, wani za su gaya ma wannan. Na ce to ai a nan ba wajen maza man yara ba ne, in ka kawo irin wannan ai da hankalin da ka zo. Na ce a kar ka sha wahala, kashi ya fi Ibn Taymiya, kashi ya fi Albani, kashi da na dinga kirgwa da na kirgo 10, gaskiya bai fi su ba. Kun gane ba? Gaskiya bai fi su ba. Na ce ka gani ko? Ka gani ko? Kaga da mun sha wahala, da sai in jira ina cewa a'a ai Allah ya ce maulidi gashi kaza, Qur'ani ya ce a'a ai kashi ya fi shi, kaga ya bata min rai. Amma shi ƙarshe ya zo da barbara ya koma da ciki. Gaskiya kenan. To ku a matsayin ku yanzu, ita musulunci dama ta da hujja kala biyu ne, akwai aqaliyya, akwai naqaliyya. Hujja na aqlu shine ka buga hankalin mutum da hankalinsa.
Idan ya zo da gwargwadon hankalinsa, kaga hankalin tumaki ne, to ka sauka na awaki. In kaga hankalinsa duk gwargwadon hankalinsa, shi da ka bashi. Ba ko ina ba ne za a ja aya kawai kana ganin mutum jahili ka ja aya. Hadisi yana cewa afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuhu an tuhaddisa bihi inda ghairi ahlihi. Kun gane ko? Wa ida'atuhu, afatul ilmi an-nisyan, laifin ilimi shine ka manta, amma wulaƙanta ilimi shine ka zo ka samu wanda bai cancanta ba ka dinga karanta karatu. Saka abubuwan nan yana cewa abin da ya sa Maulana Mushida sun Bauchi ya gagari wa'innan mutanen su ce wai ana musu kwatance. Ba haka ba ne ba, ya fahimci jahilai ne. Akwai wani zaman da Maulana Mushida Usman Bauchi da wani bakin gogarman jahili, wallahi lokacin ina yaro ne, amma hida ne kuka. Kun san me yasa ne kuka? Yanda na ga malami a cikin jahilai ya tashi ya tafi har Nijar, kwanansa 3 yana bayani akan salatul fatihi, cewa salatin manzon Allah ne bil ittifaqil umma. Duk al'umman manzon Allah sun yadda salatul fatihi salatin annabi ne. Kawai wanda suka zo jahilai ne na yanzu, wanda idon su hamiyanci ya rufe musu ido. Hatta malamin su Abubakar Gumi ya tafi akan cewa salatul fatihi salatin annabi ne, har yana karantawa. In kuma kana maganan malamai ne a Najeriya, mujaddidi Sheikh Usman bin Fodio ya rubuta cikin Dala'ilu nasa akan falalan salatul fati. Da kansa ya faɗa falalan salatul fati, ya ce tana daidai da wani salatin da ba ita ba sau 6,000 a cikin dala'ilunsa. Balle ka tafi gaba, kafin Shehu Tijjani salatul fati take, kuma ana karanta ta. Sai a ce maka to ai akwai salatin annabi, to wani salati ne ba na annabi ba? Kuma wanda yake ga maka wannan maganan, abun bakin ciki, shi ma da salatin sa. Marigayi Jafar idan ya tashi karatu da salatin da yake buɗa ba Ibrahimiya bace, salatin sa ce, ba ta a cikin ruwayan manzon Allah. Cire shi, koma kansu Ibn Usaimin, salatin su ba na annabi ba ne, salatin su ne suka ƙirƙira. Koma kan Albani, salatin da ba na annabi ba ne na shi ƙirƙira. Duk malaman duniya, zan nemo maka malamai 10,000 a malaman musulunci, kai ba malami ɗaya da aka kawo min shi wanda ban ɗauko mai wani salati da ba na annabi ba. In haka ne shi kenan duk wannan salatin sun ƙirƙira annabi ƙarya. Sahabbai za mu koma kansu, suna yin salatin da ba Ibrahimiyya ba. To kaga mahallin mun yi ittifaki akan cewa salatin annabi ne. In ko ba haka ba, duk wa'annan salatin sai mun bi mun rushe su. In ka ce an ƙirƙira annabi, to duk malaman musulunci sun zama makirkira. Domin ayan budewa ta yi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Sahabban da suka tambaya annabi ma, annabi ba su salatu Ibrahimiyya, yadda suka yi nadaman tambaya, suka ce saboda sun zo sun samu annabi Muhammadu, yaya za mu, mun san da za mu gaishe ka, amma ya za mu maka salati? Annabi ya shiru, su saki. Sai suka ce to ai da ba mu tambaye shi ba. Sai da yanda manzo Allah yake da tawadu da kankan da kai. Amma kuma duk da annabi ya karantar da su, Imam Ali yana da salatin sa, wanda ruwayan salatul fatih nan ruwayan lafazinta da yawa a cikin ruwayan Imam Ali. Akwai wannan Abdullahi bin Mas'ud, akwai na sahabbai daban-daban. To kaga ma'ana ijma'i cewa salatul fatih salatin annabi ne. Amma mahallin tsiyan shine, shin yau an ma bar maganar salatin annabi ne, an koma wani hayaniya ne daban? Kawai a tafi wani waje dan a kidimar da ƙwaƙwalwar mutum. Shehi ya gama karatunsa, ya gama bayani, mutumin yana nan a garin Nijar bai fito ba. Sai ran da shi ya kusa zai tafi, sai ce wai gashi, wai yana so ya zo ya tambayi. Aka ce an bashi dama. Ya zo ya ce ai a Jawahirul Ma'ani, yanzu ka yarda a Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani fa can, ga ta can, an ce salatul fati ya fi Qur'ani. Shi ce babu wajen. Shi ya karanto bakin ya masa bayani, babu yanda aka ce salatul fati ta fi Qur'ani. A'a akwai. Shi ya ce ka Jawahirul Ma'ani? Ce eh. Sai zo Jawahirul Ma'ani, ashe sai ka san sai yana da sauƙi. Sai shi ce buɗe wajen, bai san wajen ba. Ka buɗo, bai sani ba. Yayye da shi, an ce har an bashi kwanaki ya je ya buɗo, ba za mu yi magana kai bai ka je ka nemo. Aka sake sa lokaci dawo, bai san wajen ba. Shi da karɓar littafin ya buɗo wajen da ake maganar salatul fati, ya biya yanda shuja nake faɗin harafi ɗaya na alƙur'ani, harafi ɗaya na alƙur'ani in an bashi haƙƙinsa ya fi dukkanin jami'ul azkari. Sai ce to amma ga wajen da ake maganar falalan salati, ana magana kan hali ne na mutum, hali ne na mutum, kamar yanda malamai da sun tafi akan hal. Bayan da za a yi, malamai sun tafi akan yanzu mutum idan ya ce Allahu akbar ya ruku'u, sai kuma yana karanta kul huwallahu ahad, Sai kuma wannan yayi ruku'u, sai na karanta subhanallah ko subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Waye zai fi samun lada? Ne subhana rabbil azim. An fahimce ni? Fa bayanin kenan. Nan mahallin karanta Qur'ani, nan mahallin salati ne, nan mahallin subhanallahi ne, nan mahallin salati ne. Kamar wanda zai zama ta ya ɗauko suratu Yasin ya sauke, ya ce alhamdulillah, ni na sauke Yasin ma tahiyya na. Wannan tahiyyan da yayi da wanda ya karanta tahiyya a sallan, wanne fi samun lada? Shine jawabin fa. Ba wai ana magana akan gundarin harafin salatul fati da gundarin harafin Qur'ani ba ne. Shi yayi bayani, ya ɗauko kuma ga maganar Shehu Tijjani da yake magana akan Alqur'ani, ai wannan kawai al'amul mutlaq ne, shi kuma magana salatul fatihi khusus ne, akwai taksisi a cikin sa. To sai ya shiru, sai ya dage ce sam, a gashi dai an ce ina nan ne. Ya ce to a nan aka ce, kuma malami ne a lokacin. Sai shi ya ce to shikenan, yanzu na yadda ja bakin. Ai wallahi akan maganar jan bakin nan, ni dai ka ji tsoron Allah akwai a nan. A'a, ni da na karanta ka ce wai in ji tsoron Allah. Yayyayi bai gane ba. Shi ya ce yanzu ku gani, jahili kwana 3 yana wahalar da mu. Wallahi wannan kalmar da sani hawaye. To ku fahimta abin da yasa muke isa muku da wannan saƙon. Ku yanzu alhamdulillah, zai wahala ka ga Batijjani ko sufi ko wani dariƙa yake ya je ya shiga karatun boko bai da background na addini. Sai da duk ɗan zawiya, to a zawiya abin da yaro yake fara buɗe baki da shi shine zikiri. Kuma alhamdulillah, in wannan karama ce to ta ishe mu dukkanmu da kalmar la ilaha illallah muka buɗe baki. An fahimta? To wannan zikirin da shi aka tashi, kuma an tashi da karatun Alqur'ani. Yanzu nan Qur'ani ake ta ji ta ko ta ina. To haka duk ɗan zawiya yake. Na biyu kuma sai sallah akan jam'i, domin a ƙofar gidansu akwai masallaci. Duk ɗan zawiya haka yake. Na uku sai karatun Alqur'ani, sai son manzon Allah. Duka a haka aka tashi.